Wannan shiri namu na Mahangar Zane-zane, inda muke tare da Alhaji Malam Mustapha Sharuf Ma'azu Gabari, wanda proprietor ne na makarantar Institute of Calligraphy and Geometric Design a nan cikin ƙwaryan Kano, garin Kano a Gabari. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da yake cikin garin Kano, wanda duniya take zuwa ta ɗibi abin da za ta ɗiba ta tafi, mu kuma ga mu a nan ba mu san ma da shi ba. To alhamdulillah, ina so ka bani mutum bakwai da suka ba wa wannan abu gudunmawa mai ƙarfi wadda har ya kawo ga wannan lokaci.
To, malam mai tambaya, ɗan jarida, ka ɗebo aiki. Idan ka ce in faɗi mutane bakwai, ai mutanen da yawa. Kar ka haɗa ni rigima da mutane, domin mutanen da suka ba wannan makaranta gudunmawa gida da waje, maza da mata, suna da yawa.
Na'am, gaskiya ne.
To amma ni duk zan tattara su a ƙarƙashin mafificin dukkan wata gudunmawa a wannan makaranta. Duk baba kowa ya bayar a cikin dukkan shugabanni da mataimaka da masu kula da masu, duk wata godiya da wani ƙoƙari da wani duk abin da ya samar da ci gaba a wannan makaranta bai huce dai Professor Abdallah ba. Professor Abdallah, ba abin da zan ce masa sai dai Allah saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa maza da mata ƙwarai da gaske, kamar ga Professor Abdallah, ga ita Sa'a Hashim, ga Hajiya Katima Bula Magana, ga Aisha Adahama, ga Alhaji Ismaila Chairman na Nama, ga Umar Sharma'azu, ga Umar Usman Ɗanbaito.
Alhamdulillah. Ya faɗi mutum bakwai, a gafarce ni. Ya ce suna da dama, amma lokaci ba zai ba mu dama. In na ce za mu ci gaba da wannan zayyano mutanen, sai malam ya zayyana mana mutum 200. Mu taƙaita a haka. Alhaji Malam, kamar wani aiki da wani aiki ne ka taɓa yi kuma zai zama kamar bakan damiyarka, ko kuma in ka gan shi kuma kake jin daɗi, ko in ka tuna da shi kake jin daɗi, ko wanda ka samu alkhairi a kansa sosai?
To gaskiya ayyukan dai duk abin da zan faɗa a taƙaice sai dai in faɗa dai a taƙaice, amma wallahi babu ɓangaren da bai taimakan kuma ban samu ci gaba da kuma samun yadda nake so a cikinsa ba. Allo dai da shi aka fara kuma na amfane shi yanda ya kamata. To kaga shigowar bango da frame da fata ya taimaka min a irin ci gaban ayyuka, kuma yana saman ma makaranta alkhairi tare da ɗalibai da ma shugabanni ma baki ɗaya. Wannan ayyuka guda huɗu, allo, bango na mural, fata leather work da kuma frames, to gaskiya suna samar da ci gaba da kuma alheri a kaina da shugabanni da ɗalibai da makaranta baki ɗaya. Ina kuma alfahari da su.
Wato allo shine wato allon zayyana, kamar yadda malam yake faɗa, ya ce allo. Wato allo dai da muke yin saukar
saukar karatu da shi, tunda da shi aka fara.
Gaskiya ne.
Kuma ana sha'awarsa, ana son sa, domin duk ƙasan nan ba inda za ka sami wanda zai maka. Akwai alluna, amma yanda ni nake nawa aikin, to ba wani ma'aikacin allo da zai maka. Haka shi kansa aiki na na zanen frame. Akwai frames da yawa a duniya, amma fa irin yanda nake fitar da na aiki, to ko mafarki mutum yake ba zai yi ba. Haka na mural na bango, a masallatai ne ko a masarautu ne ko a gidaje ne ko a hotel ne ko a ban santa ne ko a gurin shaƙatawa ne, to duk fa ni aikace aikace na fa ya fita daban da bambanci da shauran masu aikace aikacen zane-zane.
To masha Allah, masha Allah. To malam, kamar yadda kuke ji yana bayani kan cewar yanda ya yi shuhura wajen yin zanunnuka kala daban-daban, wanda kuma in ka gan shi kai kanka za ka san cewar malam gaskiya malam ne. Sai ka gani a cikin videos nan duk za ku ga irin ayyukan da yake gudanarwa da kuma lokacin da yake gudanar da su. Sannan kuma za ku gani a kamar yadda muka shiga aji, gashi nan yana gabatar da wato wannan aiki nasa, wanda za ku ga ya yi calligraphy musamman na ɓangaren geometric na Hausa. Rubutun Alƙur'ani fa?
A rubutun Alƙur'ani shi ma koyansa ake yi. Sai ka iya babbaƙun nan da farfaru a rubucen ma, sannan a nuna maka ya za ka zo ka rubuta shi, ka tsara shi akan takarda. Shi ma kamar yadda kake koyan zane haka yake, domin measurement ne. Measurement ne, kuma mahaifina shi ya fara fito da rubutu na Alƙur'ani measurement.
Dalilin wannan tsari da wannan hanya ma shi isa da Tura suka zo suka koya min geometric, na tafiyar da shi akan tsarin rubuce-rubuce na measurement. Da ni ma ban san measurement ba.
Ai, yawanci mutane za su so su ji wane ne mahaifin naka da ya yi wannan.
Eh, to, wa mahaifina ne Sharif Bala. Kowa ya san ƙur'aninsa duk duniya. Sharif Ma'azu kuma kowa ya san shi duk duniya kan wajen koyo da koyarwa. To saboda haka Alhaji Sharif kowa ya san shi akan koyo da koyarwa. Da shauran dukkan dai su Sharif Ali ne, su Sharif Kalla ne, su Sharif Abdi ne, su Sharif Sadi ne, muna da yawa iyayen. To kowanne a cikinsu da irin gudunmawar da ya ba Alƙur'ani. To amma irin ni ta gudunmawa daga iyaye zuwa 'yan uwa da shauran ma dukkan wasu makaranta da marubuta, to ni fa ta fita daban. Wannan fasaha da na fito da ita ta zane-zane, especially na geometry da calligraphy, to ba kowane marubuci ko makaranci ba ne za ka gan shi da irin wannan tsarin da wannan aikin.
Gaskiya ne. Alhaji Malam, kamar yadda na ji a baya, akwai iyaye da kakanni da suka riƙe wannan makaranta, wanda kuma a wancan lokuta na baya akwai manya-manyan mutane wanda suke a jihar Kano wanda suka zo suka durƙusa suka koyi karatu, wanda a yanzu haka wannan makaranta da suka koyi wannan karatu ita ce wannan makaranta ta Institute of Calligraphy and Geometric Design, wadda take a unguwar Gabari, wadda shi ɗan wannan mai makaranta a wancan lokaci, wato Malam Sharu Mu'az Gabari, wanda ita ce wannan makaranta dai aka assasa ta har ta kawo ga wannan gaba wadda muke tare da Malam Alhaji Malam Mustapha Sharu Mu'azu Gabari, wanda Malam ina so in ji a kamar a mutanen da suka zo suka manya-manya wanda suka yi shura, wanda suka zo su ma sun ɗanɗani wannan ilimi a wannan makaranta.
Na'am. To alhamdulillah, a makaranta dai ta yi albarka.
Masha Allah.
Misali yanzu ga Aliko Dangote, makarantar nan yayi ta Gabari a gaban mahaifana. Akwai babban ɗan sarki Ado Bayero Lamido Sunusi, makarantar nan yayi a gaban mahaifana. Akwai sanina kamar su Taju, su Abdulmanan, ga su ma makarantar nan suka yi. Akwai Abdul ƴaƴan Malam Isiyaka, su ma makarantar nan suka yi. Akwai 'ya'yan manyan malamai kamar su Sheman Tijjani, su Shai Malam Yusuf Makurari, su ga su nan dai da yawa. Duk babban malamin da kake ji da shahararren mai kuɗi da mai mulki, 'ya'yansu dai sun zo sun yi wannan makaranta a kuma gaban mahaifana ta Gabari.
Masha Allah.
Hatta shi kansa sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na yanzu, ga lungun da ya zauna nan a wannan unguwa ta Gabari, gurin 'yar uwarsa, ko in ce ko kakarsa Hajiya Fulani. Ga shi ma kansa, shi ma Aminu Ado Bayero, shi kansa shi sarkin Kano ya turo lokacin mu ma muna ɗalibai na British Council a wannan makaranta ta koyan calligraphy da geometry. Shi sarki ya turo ya wakilce shi lokacin da King Charles ya zo zai yaye mu.
Alhamdulillah, kamar yadda ka zayyano wannan bayani, alhamdulillah wannan makaranta ta yi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Kamar yadda muke hira da kai, na ji kana faɗar kamar mutanen da suka ba wannan makaranta gudunmawa, ka zayyano mata mutum bakwai a taƙaice, wanda ban ji ka sako waɗannan mutane daga ciki ba. Ko za ka iya tura saƙo ta wannan bidiyo namu wanda in Allah ya yarda zai iya shiga duniya, wanda za ta iya kaiwa ga wannan magabata da suka yi karatu a wannan makaranta, domin na ga kamar kuna da buƙatar a ƙara inganta muku wannan makaranta.
To alhamdulillah, wannan bidiyo da wannan hira da bayanai da aka tattauna ake kuma ƙoƙarin ya je kunnen jama'a, musamman waɗanda suka amfani wannan makaranta, to ai ba roƙo zan ba, abu ne wanda zai taimaki al'umma kuma a kansa muke. Su Allah ya taimake su ta ƙarƙashin mahaifanmu. Wanda Allah ba Ƙur'ani, to kuma me kake nema a gurinsa? Ai an game masa komai. Shi kuma shi ya ga me ya kamata, wanda ya ga ya dace i duba me wannan makaranta take buƙata ko take so na gudunmawa wacce zai yi da kankin kansa. Guri zai sama mata, i gina mata, kayan aiki zai kawo mata, wace irin gudunmawa zai mata, Duk abin da suka ga ya dace ko ya kamata, tunda dai tana buƙatar kamar yadda su ma ta iyaye da kakanni suka tallafa, suka ba da gudunmawa, to zai samar da ci gaba daga gare su, daga hannunsu, wanda kuma insha Allahu har in dai sun ji bayanin ko an kai musu bayanin, to ya kamata ma su zo da kansu su ga irin abin da aka samu na ci gaba, wanda lokacin da suka yi nasu karatun babu wannan tsarin, babu wannan ci gaban.
Alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani, wannan makaranta ta Institute of Calligraphy and Geometric Design, yawanci malam suna ta tiritiri da wannan makaranta ne. Makaranta ce wadda take taimakawa wajen ƙara inganta ƙirƙira da fasaha ta da ɗalibai da ake ɗauka, wanda suke musamman a cikin garin Kano, wasu ma daga sassa na arewacin Najeriya sukan zo su ɗan ɗebi wannan ilimi. Alhaji Malam yana nan a Institute of Calligraphy and Geometric Design a Gabari, wanda duk yake son ganin sa kuma yake neman sa, zai ƙara ba da bayanai akan yadda za a yi a same shi. Malam, kamar ta ina za a iya tuntuɓar ka in an tashi za a
To muna da shafuka wanda za a duba cikin yanar gizo. Muna da shafukanmu a Facebook, Instagram, X, Twitter kenan, YouTube, TikTok, za a gan mu. Ta nambar waya za a same mu 08065575943. Za a same mu 070 1820 797 73. To duk wayannan nambobi in an bi su ko wannan shafuka, za a ga irin aikace-aikacen da makaranta take. Kuma duk wanda yake sha'awa ko buƙatar i taimakawa 'ya'yan al'umma da makarantar da duk irin abin da take buƙata, musamman wajen koyo da koyarwa da faɗaɗa ta da gunda za ta tsuguna da kanta, domin gurin ga ɗalibai amma ya mana kaɗan.
Malam, a ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma?
To kira dai ga al'umma bai wuce waɗanda suka amfani ko menene a wannan makaranta tun daga iyaye da kakanni ba, sannan manya jagorori na gari, masu kuɗi ne, 'yan kasuwa ne, gwamnati ce, sarakuna ne. To muna buƙatar duk wanda iga zai iya ba da wata gudunmawa faɗaɗa makarantar nan, zai gini wuri, zai saya ya gina mata, kayan aiki zai samo mata. Mu dai ɗalibai, duk ɗalibin da itashi ina gararan ba a gari, to muna buƙatar a tattaro mana su, a kawo mana su, mu tirenantar da su sana'o'i iri daban-daban, kuma a taimaka musu a empowerment ɗinsu da abubuwan da za su je su dogara da kansu. To wannan idan aka yi musu haka, an kyautata musu, kuma an kyautata makaranta, kuma makaranta ta daɗa burin ƙasa.
A ƙarshe, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Mahangar Zane-zane, wanda muka samu baƙuncin Alhaji Malam Mustapha Sharu Ma'azu Gabari, wanda shine proprietor na Institute of Calligraphy and Geometric Design. Kun ji yadda ya yi mana fashin baƙi da kuma sirrika da ya ba mu na calligraphy and geometric design, da kuma irin fannoni da suke koyarwa a wannan makaranta, da kuma yadda suke ɗaukan ɗalibai, da kuma irin gudunmawa da yake ba wa al'umma ta wannan makaranta.
Tafi ta kama To irin wannan su ma dai yana cikin sahun AI kenan.
na ganta ƙwarai da gaske. A duk kusan, to ai yanzu ai duniyar da muke ciki kenan. Century ɗin da muke ciki kenan a yanzu.
Gaskiya, gaskiya.
Na wayannan ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da sun wuce tunanin da.
To wai la hawla wala quwwata. Allah sarki Najeriya.
A abun fa ya yi yawa ne.
Allah sarki Najeriya.
An ban mu a bayan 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 baya.
An ban mu a baya, a can a baya an baro mu still gashi muna ƙara ɗiban hanya wanda kuma, gaskiya babu wani tsari.
Kuma muna da matsalar shugabanci da kuma mindset da ake da bature yake cewa. Ya zuciyarmu aka ɗora ta, aya manyanmu suka ɗora mu, A wane yanayi suka ɗora mu tuntuntuni da in mun taso mun kai munzalin da za a ce mana mutane ne mu, ta yadda za mu yi abubuwa da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kar mu kauce hanya a wannan ɗin da muke kai, da yake hira ce da muke tuntuɓar ka yanayin harkar zanen taka da kuma ya batun ƙalubale na harkar zane, harkar da kake ciki.
Na ƙalubale, akwai ƙalubale fa.
Akwai su da dama. Na faɗi guda ɗaya ai. Na rashin jajircewar suwa za ka ɗauka ku zo ku yi aikin, su su samu, su su ƙaru, duk gaba ɗaya akwai wannan ƙalubalen.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine wanda zan ce abu na uku kusan. Yawwa. Sannan ƙalubale na farko, abin da nake magana na yadda gwamnati ba ta shigowa cikin al'amura yadda ya kamata, waɗanda ya kamata a yi wa ba su ake yi ba.
Ba ta
Sannan kuma ƙalubale akwai wanda yake na aiki. Akwai wanda na aiki ne, hada-hadar da ake yi yau da kullum, yau da gobe. Ni ina ganin ƙalubalen nan suna nan da yawa. Yawwa, suna nan da yawa, domin waɗansu lokutan za ka ga za ka haƙura da me za ka samu.
Gaskiya ne.
Za ka haƙura da bacci. Za ka haƙura da duk buƙatunka da kake so za ka yi domin me? Ka haifar da wani abu.
Gaskiya ne. To Malam Ra, batun nasarori fa?
Alhamdulillah, nasarori kam alhamdulillah, domin duk wanda ya zo nan, duk wanda ya zo nan na daga cikin nasara da kuma ƙalubale da zan iya magana da kan shi.
Gaskiya ne.
Lokacin da nake a Kwanan Magi, tenant ɗin ya bani kusan bai kai wata ɗaya ba na tashi. Na taso, da na zo sai na ga wani shago a nan gurin, cikin waɗannan shagunan, ƙarami.
Kan Zaria Road.
Yawwa, eh, sai na gan shi, sai na ga a to ai tunda akwai space a gaba, ni zan iya yin aiki na a gurin.
Gaskiya ne.
Amma lokacin da muka zo, bayan gurin gaba ɗaya kashi ake. Za mu yi wuni guda muna jin warin kashi. Haka muka haƙura muke yin aikin a haka, ni da yaran da muke aiki da su. Har akwai ran da wani ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan da suke garin nan ya zo shagon nawa zai ba mu aiki, sai na ɗan ji kunya haka.
Allah sarki.
Amma haka shi ma ya tsaya, muka yi magana da shi. Muka gama magana da shi har ya bada aikin, aka je aka yi masa. To bayan haka kuma shi wannan ƙaramin shagon bai kai yadda muke a yanzu ba. Tunda a yanzu alhamdulillah muna amfani da shago ba guda ɗaya ba. Ba iya wannan da ka gani ba, muna amfani da shaguna da yawa. Da muna wa'insu store ne, wa'insu kuma muna yin aiki a cikinsu. Muna ajiye kayayyaki haka. Wa'insu kuma duk muna yin ayyukanmu ba tare da wata matsala ba, insha Allah. Sannan lokacin da muka zo nan ɗin, kamar yadda na yi magana, shagon ƙarami ne haka, size ɗinsa bai wuce mita 2 ba da rabi, mita 1 da rabi, eh, mita 2 da rabi, mita 1 da rabi.
Mita Ikon Allah.
Sannan kuma ya yi curving ma haka. Amma a haka muka maintaining, muka ci gaba da yi. To dalili ya sa shi wanda yake maƙocina aka ce masa ya tashi. To sai na roƙi waɗanda suke da mallakar gurin, na ce da Allah a taimaka mun in samu na ɗan faɗaɗa gurin nawa in ba wanda za a ba. Da na ji ana magana zai tashi, tunda mun yi maganganu da shi haka ne ta supporting ɗin shi yadda za a yi shi ya samu gurin da zai yi aiki dai. Na yi iya ƙoƙari na dai, abin bai yiwu ba, sai wani gurin ya samu ta ɓangare na daban kenan. To kuma alhamdulillah dai, daga baya bayan sun tashe shi ɗin dai, ya dai samu gurin da zai yi aikinsa normally ba tare da matsala ba, sai dai kawai yar damuwar gurin bai yi fitting ɗin yadda yake a nan ba. To amma alhamdulillah yanzu na ji cewa ya samu wani gurin yana aiki a kai. To lokacin nan da na karɓi shi wannan shagon, muka yi mai 'yan gyararrakin mu, muka fara yin abin da za mu fara yi na ayyukan da muke yi na mutane. To wannan dai yana ɗaya daga cikin nasarar da zan ce shi ne yanzu guraren da muke da shi, ba ma iya shagon da na karɓa da wancan baya nan ba yanzu. Akwai waɗansu shaguna a baya. Yawwa, kusan guda uku kenan muna amfani da su.
Masha Allah.
Yawwa, sannan kuma sunan gaba guda biyu muna amfani da su. Da kuma shi wannan kaga uku kenan.
Masha
Duk gaba ɗaya alhamdulillah na ɗaya daga cikin nasara ka samu wadataccen guri da za ka yi aiki da shi. Don wannan ƙalubale ne wanda na fuskanta nake son na share ɗinsa. To duk wanda ya shiga cikin yanayi yake ganin kamar ba zai fita ba, haka bane. Zai iya fita.
Akwai way out.
Yawwa, zai fita. Kawai abin da abin yake buƙata haƙuri da dagewa akan abin da mutum yake.
Yawwa, in na kalli baya, in wa'insu suka yi min wani abu a yanzu, in na kalli baya, yawwa, sai na ga inda na fito fa, wataƙila su ba su san ya na fito ba. Yawwa, ba su san da na je kasuwa me na gani ba, kuma ya na fito daga can. Sannan da na zo da na yi karatuna a makarantar technical, ba su san ya na ji ba, ba su san ya na yi ba. Sannan da na yi makarantar karatuna a makarantar School of Technology, shi ma ba su san ya na yi ba, ba su san ya na ji ba, ba su san ya na fito ba. Sannan again, da na je service ɗina, ba su san a ya na yi shi ba, a ya na gama shi ba.
Allah sarki.
Yawwa, saboda haka in mutum ya zo yana abin shi, eh, zai dame ni, ɗan adam ne ni. Yawwa, zai dame ni. To amma sai in dudduba abubuwa, sai na rabu da shi kawai, na ƙyale shi, na ci gaba da harkar da take a gabana, saboda na san wannan duk abin da mutum ya yi, wannan ya yi a lokacin kuma ya wuce, amma dai abin da yake a gabana shine damuwata.
Gaskiya. Malam Ra Graphics, a me za ka ba wa matasan mu shawara kai harkar sana'a?
Na'am. To, abin da zan iya cewa akan matasa shine, na farko dai mutum ya yi ƙoƙari ya kasance cewa yana zuwa makaranta ta addini da ta zamani. Yawwa, domin wannan ne zai sa ka iya gane ina aka dosa a rayuwa. Saboda ba zai yiwu ka zo ba kai karatu ba, ka zo ka ce za ka fara neman kuɗi kowane iri ne a wannan zamanin. Domin ko dako ne yanzu a kasuwar Sabon Gari mutum zai je ya yi shi, sun fi son su ɗau wanda ya gama sakandare mafi ƙaranci ko ya gama diploma. Yawwa, saboda shi ma ai ana samun kuɗi kuma ana iya riƙe iyali. Lokacin da na zauna a can, akwai wa'inda har yanzu suna yin wannan harkar ta dakon. Yawwa, kuma suna samu, kuma har yanzu suna yi, suna ciyar da iyalansu, sannan kuma suna rayuwarsu normal. Saboda haka karatu yana da matuƙar muhimmanci. Haƙuri ake yi. Kada ka ji ina cewa na je can, na je can, na je can, na ji abin da na ji. Ai ni na san yadda ni, kuma ni na san yadda na gama. Na farko dai a maraici na taso. Magana ta farko, babanmu ya mutu, ya rasu tun lokacin ina ɗan ƙarami. Ina ɗan ƙarami, ban fi shekara 12 ba. 10 zuwa 12 lokacin nan da ya rasu. To saboda haka na san yadda na taso, kuma na san irin halin da na shiga har Allah ya sa muka zo muka gama karatuttukan da muka gama. Kuma da har yanzu muna so za mu ƙara ɗorawa, saboda in Allah ya yarda ita rayuwa in dai kana yin ta, in dai kana nan, karatu yana da muhimmanci a cikin rayuwa, tunda komai sabunta shi ake yi yanzu. Sai jajircewa akan abin da mutum yake yi.
Gaskiya ne.
Ba wai abin da kake ko nawa kake samu. Ai ni duk na biyo wannan hanya. Yawwa, ko nawa kake samu, in ka jajirce, jajircewa ka da izinin Ubangiji ta'ala, lokaci abu yake buƙata, za ka ga ka kai matakin da in Allah ya yarda za ka zo sai dai ka taimaka wa wasu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai ka taimaka wa wasu.
Gaskiya ne.
Ma'ana buƙatunka na rayuwa za ka zo ka wuce su da izinin Allah. Dama kuma babban abin da muke so dama mu yi kenan, mu wuce buƙatunmu na rayuwa, ya kasance cewa wani abun ma za ka iya taimakawa yawwa.
Har kana da wanda za ka iya Employing.
Musamman yanayin da muke ciki na rayuwa, kuma ka zo ka ƙirƙiri abubuwan da mutane daga baya za su zo su amfana da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke da buri a kai, ya kasance mutane za su amfana da yawa da izinin Allah. Wannan shi ne.
Masha Allah, kar ku manta muna tare da Ra Graphics, wato fitaccen mai harkar ƙirƙira da fasaha ta ɓangaren allon talla, wato signboard. Malam Ra Graphics, ko za ka iya ba mu handle ɗinka da address ɗin da kake da sauransu, saboda ko da masu kallon mu za su tuntuɓe ka domin aiki ko wasu shawarwari da sauransu? Instagram.
Akwai na TikTok shi ma.
Da WhatsApp number.
Yawwa, shi ma. WhatsApp number ita ma tana nan 08067262905, da ita nake WhatsApp.
905.
Da ita nake yin WhatsApp ɗina. So wannan shi ne.
Instagram number.
Instagram shi ma shi ne Ra Graphics.
Ra Graphics. Me za ka ce da al'umma a ƙarshen wannan hira tamu?
Na. To, babban abin da zan yi magana a kan shi dai ba zai wuce ɗaukan muhimmanci da ya kamata mutane su duba su yi akan harkokin da muke yi ba. Domin har yanzu yakan faranta min rai idan na zagaya cikin garin nan, zan ga na ɗibi waɗansu kaso daban-daban a ɓangaren ayyukan da suka shafi wannan aikin. Da daddare in na tafi ko da rana in na tafi, zan ga wannan aiki, aikin da ya fita daga cikin hannuna ne, ya fita daga nan. Zan ga gashi nan ana ta amfana da shi, waɗansu sun zama millionaires tun suna juya ɗaruruwa, yanzu miliyan suke juyawa cikin waɗanda muka yi musu aiki, suna nan da yawa. To kaga yana ɗaya ma daga cikin nasarar da ya kamata ne maka magana Alhamdulillah.
Ka sako ta a ciki. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka mutane ya kamata su ɗauki wannan ayyukan da muke yi da muhimmanci, musamman tunda entrepreneurs su muka fi wannan ayyukan, ya kasance lallai suna ganin abin da kima, suna ganin shi da muhimmanci na gaske. Sannan ana ba mu support da ya kamata, musamman na ka an ba da aiki, wani lokacin kana buƙatar sai ka yi binciken waɗansu abubuwa tukunna kafin ka fitar da abin yadda ya kamata ya yi kyau. Wani lokacin kana buƙatar a baka time, saboda in ayyukan suna da yawa, kana buƙatar a baka time ka gama na wannan ba tare da damuwa ba, ka gama na wannan ba tare da damuwa ba, ka gama na wannan ba tare da damuwa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, ya kasance dai an sami
wani kwastoman ya zo da kasan photocopy kake haka kawai yana tsaye yake so ka riƙa mai.
Gaskiya ne, ai ba photocopy ba ne ba, kwanaki ake bayarwa.
Gaskiya ne.
Kwanaki ake bayarwa, saboda da yawan lokuta shi abu in ka kalle shi abu mai kyau, abu mai kyau ai yakan ɗan ɗau lokaci.
Yakan ɗau lokaci.
Yawwa. Duk wanda ya fahimci wannan ya fahimta, mai kyau yakan ɗan ɗau lokaci, wanda ba shi da kyau ne shi yanzu yanzu ne kawai za a yi a gama.
nan da nan Sha yanzu magani.
To kuma duniyar haka take jujjuyawa. Duk wanda ya fahimci wannan ya fahimta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To masha Allah, masha Allah. Alhamdulillahi, a nan muka kawo wannan ƙarshen a tattaunawa da muke da Ra Graphics, wato Rabi'u Musa. Eh, haka ne?
Haka yake, Rabi'u Musa Muhammad.
Kwankwaso na masu zane-zane.
To wannan dai kakka janyo mun rigima. Yawwa.
Masha Allah. Sai kuma a shiri na gaba inda za ku sake ganin mu da wata ko wani mai ƙirƙira da fasaha na zane-zane a nan arewa.